Duk yadda uwarka take ko ubanka, uwarka ce ubanka ne. Sunan ubanka manzo Allah ya ce in ka kyamata haram ne ka ji kanshin aljanna. A ce ya sunanka, a saboda ubanka talaka ne sai ka ɗauko sunan kakanka da ike shine mai kuɗi ko shine mai sarauta sai ka ce wani. Manzo Allah ya ce haram ne ka ji kanshin aljanna balle ka shige ta. Kyamar sunan uban balle ka wulaƙanta uwa ko uba. Shi yasa wallahi jama'a kuskure ne duk yadda zamani ya juya kaka wulaƙanta iyayenka, danginka, ka sadar da zumunci, ka mutunta mutane wallahi.
Ba ƙaramin abin takaici ba ne a ce uwa ta ɗauki cikin ɗanta wata 9, da wata musiba ta ciki da walhalinta ta gani akan wannan ɗan. Bayan watanni 9 ta haife shi, ya kashi ta wanke, ya fitsari ta wanke, ya dame ta da kuka da daddare, tana ta fama da shi a saɓe akan kafaɗarta. In hannun hagu ya damu ya gaji, ta da shi hannun dama. Idan ta gaji ta rungume shi kan kirjinta, wani lokacin ta mayar da shi kan gadon bayanta, wani lokacin ba tsakiyar dare zai kasa bacci, za ta saba shi a bayanta ta zirga-zirga a tsakar gida domin ya samu ya bacci. Ta ɗauko wancan magani ta jiƙa, ta ɗauko wancan abinci ta haɗa ta bashi, duk dan ya samu nutsuwa ya samu kansa. Idan aka ce wani ya taɓa shi, ta tada ƙayar baya ta faɗa da wanda ya taɓa wannan ɗana ta, wani lokacin ma ko da mahaifinsa ne. Ta biya kuɗaɗenta, ta ɓata lokacinta wajen ya karatu ko wajen ya koyi sana'a. Bayan wannan ɗa ya girma ya zama saurayi, ya mallaki hankalinsa, ya rasa me zai saka mata da shi sama da ya ɗauko wuƙa ya daɓa mata ya kashe ta. To irin wannan ce ta faru a jihar Kano akan wannan halakakken matashi. Wannan matashin shi ne matashin da ya labarin sai fito daga jiya zuwa yau cewa ya kashe mahaifiyarsa a jihar Kano a unguwar Rimin Kebe. Duk da yake idan ka saurari zanta da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawaye da shi, akwai abin da yake ishara da cewa wannan mutum ya samu wani nau'i na taɓin ƙwaƙwalwa sakamakon shaye-shaye. Yayin da ake zantawa da shi ya ambaci cewa mahaifiyarsa ta nemi masu magani ko sarakunan mayu ko wasu abubuwa makamantan haka domin a cire masa maita. Na fahimci waɗannan kalaman kuma ban fahimce su ba, ina nufin na ji maganganun sun so su kama da na rashin kan gado, tare da an fahimci inda maganganun suka dosa. Duka dai za ku ji daga bakin sa yayin da Abdullahi Haruna Kiyawa yake zanta da shi wannan matashi wanda ya janyo wa kansa bala'in duniya da na kiyama.
Me sunanka?
Ibrahim Musa.
Shekarunka nawa?
22.
A ina kake da zama?
A Bandirawo.
To ga ka a hannun 'yan sanda. Me ya faru tsakaninka da mahaifiyarka?
Eh, ranar Alhamis ne na zo gidan.
Laraba ko Alhamis?
A ranar Laraba. Na zo gidan. Na zo gidan.
Ina gidan yake?
A gidan a nan Rimin Kebe yake.
To.
Da na zo gidan ranar, na zo na same ta ne, na tambaye ta akan abin da aka yi min. Wanda ƴan uwanta suka haɗu suka yi min gaba ɗayan su.
'Yan uwan wa kenan?
Ƴan uwanta.
Ita wa?
Ita babatan lokacin da muka je Kaduna. To shine aka tsaya ana wannan ana ta maganganu dai. Bayan na zo na shiga gidan na yi na sa aka kira ta, da bayan kira ta ta zo ina tambayar nan tata, muna cikin magana dai. Muna cikin magana sai kurin ta nuna min ai waye da waye, wai dan a sa wai da ya sama min lafiya, aka canja min gabana, aka haɗa ni da mayu suka asirce ni, suka tsafe ni, sannan suka wai suka min wani abu ana cewa wai baɗili, duk inda ni za su haɗa ni da mutum za su ringa control ɗina, kuma ba na yin komai. Duk abun ya kusan shekara ɗaya guri shine ma ko sanadiyar koma ta Bandirawo. Bayan na koma na je domin gurin babanmu, ya ce zai kai ni gurin wani sarki.
Bandirawan gurin waye ka koma?
Gurin babanmu zai ce zai kai ni gurin sarkin mayu domin ya mun magani, duk wata harka ta maita da abu da ake yi zai mun, ya ce. To ina zaune ya samu wasu kuɗi, kuma bayan ya samu kuɗin kuma sai kuma ya dai nuna ba haka kuɗin, sai ya je samu wani magani wa da wani kuɗin ya zo kamun ƙwaya biyu, ya ce in ci gaba da sha. Lokacin da na koma gidan nasa wani ko fitowa ba na irin kusan wata 2 a cikin gidan nasa. Kafin na koma kuma na zauna sabon gari.
Ita da ka je gidan me kai mata?
Ita da na je bayan mun gama wannan, to sai da akwai wani ƙarfe, ni ba ma dan na kashe ta na je wannan gidan ba, kuma sannan da na je ma ni ba ma gidan na fara zuwa, na fara zuwa can wani gida, kuma sai na zo shi wannan gidan kuma dama a gidan na aka ban abinci da guba kafin ma wannan din. Sai wuka ce da na gani kurin, ba ma da gaske na je wannan ba kurin.
Wukar nake so in ji, a ina ka samu wukar?
Wukar tsintatta ne. Tsintatta ne.
A to a me ka sa ka tafi da ita gidan?
Ne? A irin ta yanka kayan miya ce, ba wata wuka bace ba.
Ka tsinta.
Eh.
A cikin ka wani ɓangare?
Da rake nake so zan siya, zan ringa siya, to shine to da ita ma.
To Me kai mata da wukar?
irin ta sai da riƙe ce ma. Wuka ita ce na wannan ɗinta. Na buga mata.
A ina da ina da ina ka buga mata?
Wallahi ba na ce ba.
Ta yi mun ga hotunan ka gani.
Wallahi ban gansu ba. Ni ba ma
Ita da ka buga mata ya kuke da ita?
Ni?
A gabanta nake a zaune.
Ya kuke da ita? Dangantakar ka da ita?
Da yake ban taso, da yake Lokacin da suna tare.
Dangantakar ka da ita. Babarka ce ko ba babarka bace?
Babata ce.
To ya ka ji da ka bubbuga mata wukar?
Ni da aka gaya min abin ban ji daɗi ba gaskiya.
Na?
Da aka gaya min abin gaskiya ban ji daɗi ba.
Ya dai da aka gaya ba. Waye yayi?
Eh?
Waye bubbuga mata wukar?
Ni ne kuma ai a lokacin ita ma ɗin da kuma wannan da ta taho, ni a lokacin ma da lokacin da wannan ta taho ta ɗauko ita ni ba Ni a lokacin ina ga ita ta yi can gefe ne, damun da akwai wani banɗaki a wajen da kuma wannan kwandon shara ne ko me.
Baka ma sani ba. Daga ganin alamun bakinka da idonka da abubuwan da kake faɗa mana ina akwai alamun kana ta'ammali da kayan maye. Da me da me kake sha na maye?
Shayi ne kurin sai taba.
Kai? Shayi wani irin shayi?
Gadagi.
Gadagi? To ranar da me da me ka sha har kai har yanzu kana aibu baka san me kake.
Ni ranar ban sha shayi kurin na sha ranar.
Me aka zuba da me da me a cikin shayin?
Shayi ne kurin irin na tafarnuwa ma kurin na sha. Shi ma ɗin bayan na je kasuwa ne, na je na ɗan wanke jikina, daman aiki, daman kwana biyu ne na ce bari in ɗan fara tunda na zauna can garin ba abin da nake.
To lokacin da ka aikata wannan aka aikata, ka san ka aikata ko sai daga baya ka gani?
Gaskiya lokacin da abin ya faru, ni ban ta abin ya kai haka ba. Kurin bayan na fita kurin na ta eh na ta eh na
To akwai wata nadama da kake na wannan abu da ka aikata?
Eh, gaskiya na akwai nadama da nake, ban ji daɗi ba tunda dai a kafin abin ma lokacin na sha kai ƙara police station akan abin da aka yi mun. To na taɓa kaiwa ma zango aka ce sai da kuɗin mashin kafin na koma can Bandirawo lokacin.
Kai yanzu akwai alamun cewa maganganun da kake faɗa ma gaba ɗaya kamar dama ka saba wannan shaye-shaye. Me ya shawara ka ga matasa irin ku, musamman wanda suke faɗa a harka ta shaye-shaye?
Shawara ta shine in mai Allah ya sa ya daina.
To wannan shaye-shayen yana da kyau ne?
Bai da kyau gaskiya.
Idan ka sha ya kake ji?
Gaskiya ba daɗi.
Gaskiya za ka
Yasa ma wani in ya sha zai ce ya daina sha ma gaba ɗaya.
Eh, to me yasa kai me in ka sha ya kake jin ka?
Kamar dai Ai akwai inda mutum yana zuwa gurin aiki ma bai baya sha da rana, sai wani sai dare yayi ma ya tashi sannan yake sha. To ni kaina lokacin da ina garin zan na taɓa sha bayan lokacin da muka je wani can wani gari na Gwangwan.
A can ka fara sha. Ya mutum yake sha in ya sha wannan kayan mayen?
Abin da yake ji kurin sai dai ya ji kurin, sai dai ya ji kurin canjin yanayi.
Wani irin canjin yanayi?
Ba wani ya sha ma abin da yake ji wallahi.
Kai ya kake ji in ka sha?
Ni na sha kurin ya kurin in zan yi bacci, kamar dai mutum zai bacci ma wani lokacin kurin ya sha taba na yake nan sai ya je kwanta sa.
Yanzu ina maman naku take?
Eh, jiya ake gaya min wai an ce ta rasu.
To waye kashe ta?
Ni.
Na?
Ni.
Ka san hukuncin wanda ya kisan kai? Na? Ka san hukuncin wanda ya kisan kai? Amsa mana. A amsa, yi magana ba gyaɗa kan zaka ba. Ka sani?
Eh.
Eh?
Eh.
Me hukuncin wanda ya kisan kai?
Kashe shi ake.
Na?
Kashe shi ake.
Kai ka shirya mutuwa kenan yanzu? Ka shirya? Tambayar ka da ka shirya mutuwa?
Ai mutuwa lokaci ce, ba ya shirya mata ba take zuwa.
A to tsaya mana, tunda ka ce hukuncin wanda ya kisan kai a kashe shi, tunda kai ka yi kisan kai yanzu ka shirya kai ma a kashe ka? Ka shirya ko ka shirya ba? Na?
Mutuwa ai ba dole sai an shirya mata ba take zuwa.
Ya ilahi, ire-iren waɗannan mutanen shin sun cancanta su ci gaba da rayuwa a wannan duniyar? Idan an ce mahaukaci ne, za mu ce to ai haukan nasa har ta kai ga mahaifiyarsa bata tsira ba, waye zai tsira? Irin wannan mahaukacin bai cancanci ya ci gaba da rayuwa a ban ƙasa ba. Gayar abin da za a yi masa a ce yana da taɓin hankali, ba magani za a nema masa ba, hukuncin ɗaurin rai da rai ya kamata a yanke masa. Wannan shine abin da ya fi dacewa da shi in ta bayyana cewa mahaukaci ne. Amma idan lafiyar salau, babu wani dalili da zai sa mutum ya kisan kai, kowa ya kashe a wannan duniyar da zai ci gaba da rayuwa. Ya kuma wanda ya kashe mahaifiyarsa wacce ta ɗauki nauyin rayuwarsa a wannan duniyar. Yan uwa masu kallo, darasi mafi girma da za mu ɗauka a cikin wannan labarin darasi uku ne. Darasi na farko, illar da ke tattare da shaye-shaye, domin a cikin zantawar da aka yi da shi ya ambaci cewa yana shaye-shaye. Yara nawa ne suka yi kisa na rashin kan gado, na rashin tausayi sakamakon shaye-shaye? Idan hukuma bata daƙile harkar miyagun ƙwayoyi a Najeriya ba, to fa duk abin da ya faru na ta'addanci ita ce take da kamasho da alhakin ɗaukar nauyin wannan sharri. Darasi na biyu da za mu ɗauka shine illar talauci da rashin aikin yi. Ga dukkan alamu wannan matashi kwata-kwata ya susuce sakamakon ƙarancin aikin yi, bai san ina ya fuskanta ba a rayuwa. Darasi na uku, Illar da ke tattare da yaya ta labarai irin waɗannan ba tare da yaya ta ɗaukar mataki da hukuma ta ɗauka a kansu ba. Inda a ce wannan matashin duk haukansa ya ji labarin ana ta kawar da waɗanda suka yi kisan kai daga ban ƙasa, ta za a yi tunani ya kashe wani, balle har haukansa ya kai shi ga kashe mahaifiyar da ta haife shi? Allah sarki Najeriya, ya Allah ka shirya mana ita, ka mana shugabanci na gari. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.